Tallahi ba zai yi ba. Yau ka ce min zaka zo, gobe.
To yanzu ya ke so na yi? Fasinja ne a motar nan, kuma na ce miki aiki nake. Eh, me ke so ne miki?
Ni yanzu ka gaya min zaka zo ne ko ba za ka zo ba ne, sai ka faɗa min sai in sani.
To ki sauka ki tafi gida tukuna, ni ma yi magana, na zo da dare ne.
Ni wallahi ba zan tabba kafa na kafan ka yau, wallahi tallahi.
Kin isa, zauna ki cinye motar. Allah ku yi haƙuri. Kawai ki zo da mene hais ɗin nan, in baka yi balas ba kwacewa za a yi. Eh, sai kuma ki dinga nema ki takura mu.
Bashir! Bashir!
Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa. Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa.
Samari sare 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 yalla iman sare sare ki duba.
Za mu sha wuya mu duba mai tafasa zance da su sai mu haffafa dan uwa. Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa.
Idan mata za su gane su dinga aiki da hankali, su zan ladabi kisa su kamba masu kawatar da izgili. To da sai mu zama jaujawa gare su mun ba da hankali. To sai dai shi ɗan a zuciyarsu turke ya kakkafa, ‘yar uwa.
Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa.
Taho mu haɗa kai da ni da ke mu zama kamar tushiya guda. Mu inganta so mu korar da ki mu zazzana lunguda. Da mimun da hada ba da wasu lansu su haɗu wuri guda. Ki duba ki bibiya muhabba kenan na sarrafa, ‘yar uwa.
Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa.
Da ke zano wallafa, ganin so na ƙarfafa, taho kar in rankwafa, yabo na ke ƙarfafa. Samari sare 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 yalla iman sare sare. Ki duba ki agaza ki tallafa kare na rankwafa, ‘yar uwa.
Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa. Samari sare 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 yalla iman sare sare ka duba ka aka za ka tallafa kar na rankwafa dan uwa.
Sannu da aiki.
Ya gani.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki kuma?
Wani
Dan na gana cikinsa.
wani aiki ne. Kuma abin zolaya ma.
Abdul, na fahimci yawan kallon fina-finan yarinyar nan da kake shi yake motsa maka santa. Ya kamata ka sassauta, ko ba haka ba ne?
Na ga ma yarinyar nan fan ɗina ce kawai. Ba wani abu kawai. Kawai actress ce, ina san yadda take fim kawai shi ke.
Look, ni fa ba irin wanda za ka yi ɓoye-ɓoye ba ne.
Na san cikinka, ka san cikina. Dan me za ka dinga min haka? Eh, yarinyar nan kana santa, kuma na sani. Me zai hana mu je a same ta a gabatar mata da abin da muka zo da shi? In ta accepting ka aure ta menene?
Allah.
Amma ka tsaya kana ɓata kanka lokaci.
Ka kuma fa wannan hanya ce kawai da nake ganin cewa za ka iya ceto na in ceci rayuwata saboda na shiga hali akan wani hali. Wallahi ina cikin wani hali akan ta.
Gaskiya dai ba shawara da fi amfani shine mu je da ni da kai a samu.
It's alright.
A yi mata bayani. In ta amince da mu, shikenan. Menene? Ba aibu ba ne dan ka aure.
A ni in kai mun haka ne kayi min kyau.
To ai shi ne.
Ƙarfin ba mutum ba.
A to ai shi ne. Yanzu abin da yake da akwai ba za mu kashe mu ko?
Ya kake mun irin wannan?
Ai ya kamata mu je wurin nan. Ko ba haka ba ne ba dan sun yi waya tun ina gida suke damu.
To bari.
Bari an ajiye wannan.
Zainab, Zainab.
Na oga.
A'a. To alhamdulillah. Ashe kake ce maganar auren naki da gaske ne?
Wallahi da gaske ne. Nan da sati 2 insha Allah.
Ai, to alhamdulillah. Wato tun last week nake jin labarin Sadiya tana faɗa min. To amma dai na zuba ido ne na ga ranar da za a ce kin zo kin furta. Duk da yake dai na san maganar ƙasa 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 ƙasa. To amma dai da yake ban ji kin daɗa taso da maganar ba. Wato ban tabbatar da magana ba sai yanzu nan da kike gaya min.
Ka san ita magana aure da ta yadda take. Ba sai ana yama ɗiɗi da shi ba wannan ita wannan ita. Amma fi son ta asiri lokaci na yi kawai sai a faɗa wa mutane.
Wannan wanda na sani din ne? Ki bari da Allah.
Eh.
Ah, Hajiya.
Na'am.
Zainab, wato na yi farin ciki, na fi kowa farin ciki. Sai dai abu guda ɗaya za mu yi kewarki. Saboda Zainab kin san kina ɗaya daga cikin 'yan matan da industry ɗin nan take ji da su. Alhamdulillah. To kuma sai wata magana guda ɗaya. Kin san shi rayuwar aure wato wani abu ne wanda yake daban da rayuwar da aka ce mutum ba aure ne da shi ba.
Haka ne.
Duk wata 'ya mace za ta so a ce ta yi aure in dai tana son ta tsira da mutuncinta. To gashi kina dab da yin aure. Saboda haka ni ina shawartar ki da cewa duk wata harka da kika san kina yin ta a cikin harka ta industry, to in kin shiga gidan ɗakin mijinki kina fita daga ɓangaren industry ya kasance duk abin da kika bari kin bar shi a baya. Da wani sabon hali za ki shiga na kyautatawa mijinki na rayuwar aure, domin rayuwar aure da kuma rayuwa ta waje to akwai bambanci a cikinsu. Mun san ki ke yarinya ce mai haƙuri mai kama kanta. To ya kamata in kin je gidan miji ki ƙara azama akan zaman aurenki. Allah ba da zaman lafiya.
To na gode da.
Wai, darakta, wani maganan kai ne kake yi ko kuwa kawai fitowa take yi?
Ni ne nake.
Ashe dai kana da hankali.
Ina da hankali mana, yau ga alama ba.
Ga shi yau na ji kana da wani gaba da wani da Allah kai mu azumi sai kuma mu aje wannan zai maka mu wa'azi ko?
Kin yi magana. Kai, kai ma yanzu na ga kana da hankali. To alhamdulillah. To, Hajiya Hajiya Zainab, yanzu ba da Eh, Allah ya sanya alheri.
Ka yi ƙoƙari a To shi kenan mun gode. To bye bye. Za
A ji abin nan.
Da baka ba ni kuɗin mota ba.
A'a muna da shi.
Nura, Nura.
A? Cikin yayi yayi ke da za ki ce a hawo a caɓa?
Mm, gaskiya ne. To, ke in gobe biya masa abin nan. Kai kuma sai ka ba da wannan ko?
Yawwa.
Kaga taka ta fita ja ce taka.
Ta ma mai rawani?
Ka gani?
A'a.
Eh, to sai an jima. Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Yar Amini.
Ya kai. Sannu da zuwa.
Ina lafiya.
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Ya na ga gidan shiru haka ba kowa, ko kowa ya tafi unguwa ne? Umma, ina Umma?
Wallahi ni kaɗai ce, ɗazu mama ta fita ta je duba mara lafiya.
A sarki. Gaskiya ne.
Amma fa yaya Kabir ka iya noma.
Ko?
Allah domin ka zo daidai lokacin da na gama aikin abinci.
Saboda haka yanzu sai ka lokaci ka bambance min tsakanin girki na da na Anti Zainab.
Allah sarki, ba ki rabu da wasa. Sai kuma kin ci sa'a, yanzu yanzu na gama cika kunduna.
Haba yaya Kabir, ba za ka ci abincin nawa ba ke?
Zan ci. Abin da nake nufi, ya sani ko zan ci in an jima ko kuma zan iya tafiya da shi? Ha? Kake damu. Ina Zainab?
Au, kana nufin baka san ta tafi Kaduna ba?
Ha. Kaduna. Da Allah da annabi magana miki, da Allah ina take?
Eh, ta ce mu za ta je Kaduna, za ta je ta ƙarasa shooting ɗinta a can.
Amma ba haka ne arrangement ɗinmu ba. Arrangement ɗinmu shine ta daina karɓar fim kuma duk fina-finan da suke ƙasa ta gama ƙarasa su. Kuma hasali ma ita ta bani daidai wannan lokacin ta ce in zo in same ta. Ha! Me ke faruwa ne? Ta gaya miki inda za ta je? Da ya gaya miki inda ta je a Kaduna?
Za ka bi ta ne ya Kabir?
Dole in bi ta mana, dan ba zan iya kwana 3 ba ban ganta ba. Sai hauka ya kama ni. Da Allah kina da adireshin ta? Da Allah ina so. Amma kin tafi da hankali na.
Ba
Wallahi. Ha?
Ka jawo shi kenan.
A ni dai tun da kin dan so ki dan samun dan ƙaramin lokaci.
Gaskiya na musu abinci.
Da wa da ni?
Ke?
A'a, ƙawata ce, ba za ka gaishe ta ba.
Wannan kuma waye?
Eh, na wuni.
Lafiya.
Na kwana.
Ɗan dolo.
Lafiya.
Ba ta ganin shi a kai?
Oke, shi ne ɗan dogon ko Allah sarki.
Eh, eh, ni ne.
Ɗan dogon kenan, sannan ka.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki. Wani dan Allah za a shiga fim ɗin nan ya ake yi?
Fim? Muna bari kina shiga? Ni aure zan.
Haba. Ni yanzu da a ce ni ce kamar ki yanda kike tashi ana ji da ke, yaushe za ki zan yi aure yanzu? Ai ba yanzu ba.
Ba dole in yi aure ba?
Wallahi ba yanzu ba.
To ai ba wani abu. Zamani yanzu ana yi da kai. Gwanda kawai a zo a gaɗe ka ɗauke kayan aure. Ka a gaji da kai. Kin gane?
Amma biki kyauta ba. Yanzu auren ki biki sanar da ni ba sai a sama na ji, gaskiya ba ki da ke.
Zan zo in gaya miki har gida ga gashi mun haɗu ba?
Wani yanzu zan shiga yanzu.
A'a, ba wahala. To yanzu za ki shiga fim, kin ga sai ki samu Ishak Sidi Ishak, shine daraktan mu, kuma babban kamfani ne, kuma ga Lera duk sai ki je. Ki san duk manyan kamfani ne da su FKD, duk inda kika je za a riƙe ki hannu biyu.
Allah ko? Kana sha'anin ki ƙawata, kin ga wani fari da kike bubul a winta Allah wallahi.
Ke wada ta shafa.
Zan je. Kaga.
Menene?
Kaga yar wajenka. Wannan ƴan wasan wacce muka ga wasan ta jiya.
Ita ce kuwa, bari in je mu gaisa.
A'a, ya ku je ku gaisa. Kawai daga nuna ma ita kawai sai ka kama rawar kafa ka je ka gaisa?
Idan na ce mu gaisa wani abu ne, aure ta zan yi?
Akan me ita? To in ba auren ta za ka yi fa daga nuna maka ita?
To shi kenan a bashi.
A ni ba na ce ka je ka mu je, mu je. To sai an jima. Sai na zo ne.
Da, je.
An dodo. Sai an jima.
Yawa sannu ko?
Yawa, ina na
Na ya gida. Wallahi muna ganin fina-finan ki ne abin yana burge mu.
Ana
Wallahi yana ba mu sha'awa na ce mu zo mu gaisa.
Na gode. Ga
Ya ba Maude ne hakan nan? Akwatin ne ke kada kai kuma?
Ai shi kin zan malam wanda ne dan Allah shi zaka daina shashanci da.
Da Allah ka ajiye.
Wallahi da kamar yanzu wallahi.
To ajiye ajiye.
Wai tafiya za ka yi ne?
To ka san yi albihir.
Wai albishir waƙa bashi tukunci shine wa albishir din.
To shikenan ba damuwa.
Ka bashi tukunci tashi to zai baka. To da ɗan ƙaramin yaro.
To,
A ajiye akwatin.
au, da ne ke da hira za a mota.
Ni shashancin Maude.
Ya matso har za a yi bikin nan ba ta zo ba, wannan shi ke tabbatar min da cewa ba ta so na.
A'a, ba wai ba ta son ka ba ne. Ba wai ba ta son ka ba. Kai ka taɓa wanda ya faɗan sai ce ba ya son shi.
To amma an nuna min mana so na ɗadi ga na uwa da ɗanta da ya kamata a ce an nuna min shi.
To ai abin da kaga ku Hajiya Umma har ta kai ga bata samu ta zo bikin nan naka ba Kabiru. Abin ba ƙaramin abu ba ne. Dan haka kakka damu kaji?
Amma mama na daɗe ina son ganta, kuma ni yarinyar nan da so nake so su gan juna su haɗu su yi maganganun da za su yi. Kin ga ta ga istar ta ko?
Kabiru kenan, ai za ta gani in Allah ya yarda. Za ta zo ne, kuma ba wai ba ta ƙaunar ka ba ne ko ba ta son ka ba, a'a. Tana son ka, tana ƙaunar ka.
Abdul, a gaskiya a auna auren da na yanzu ban gamsu da cewa kana ɗauke da wata alama cewa kana da hawan jini ba. Saboda ni ban ga wani, sai dai kamar cikakken bayanin abin da yake damu.
Ta yi na gaya wa likita, bacci ma malam rabi da rabi nake yin sa. Kuma duk na bi na wani firgici.
Likita, kana wahalar da kanka ne. Wannan gwamnatin da gani ba rashin lafiya ba ce. Son wata yarinya ya ɗauka ya ƙwallafa a ransa. Shi ne duk ya biya lalace.
Kana nufin ka ce soyayya?
Ita ce mana.
To ina da maganin ciwon so ne? Wata ai ba likitan da zai ba shi wani maganin ciwon so.
Ina jin za ka san wata yarinya tana shirin wasan Hausa. Sai da Musa.
Kana nufin ita ce?
Ita ce wannan bawan Allah yake so. Kuma ni ka san abin da yake damuna da shi? Na yi, na yi, na yi akan aje a sanar da yarinyar nan ta san ana yi, yaƙi.
Ai ko ina jin jiya jiyan nan na karanta wata mujalla a hannun matata cewa yarinyar za ta yi aure.
Me?
Tabbas.
Likita, aure? Yarinyar da nake son na aura?
Ƙwarai da gaske.
A mujalla? Wace mujalla ce wannan?
Mujallar Madubi.
Ka san kuma mujallar Madubi ba ta kawo labarin kanzon kurege kamar sauran.
Kam yau ta kawo min labarin kanzon kurege. Yarinyar fa da nake son na aura fa. To abin da nake so da kai, ka tashi mu je mu samu mujallar nan don mu gani da idon mu.
Au, kana nufin zan ma ƙarya ne ko me?
Ba wai kayi ƙarya ba, amma dai mu ƙara gaskatawa. Kan mu je mu gani mujallar nan. Likita, ba
Zainab, wai kin san wani abu? Duk kin bi kin tsamure, kin rame, kin wani ƙwarzane.
Jibaka, ni ban ce ka rame ba, sai kai zaka ce na rame.
Wai in tambaye ki, tsakanin ni da ke, wa ya fi son a yi auren nan?
To a dai baka za a gashi su kawai. Ni ke so. Wallahi na fi so a koyaushe ko yanzu ma a yi.
Ka san kowa a gidansa sarki. Abin da nake so ban da son kai. Na yadda kin fi, amma za ka take ji. Ina so in ji wai idan aka yi auren nan tsakanina da ke.
Umarnin ka koyaushe. Duk abin da kace kana so, in dai bai saba wa addinin Musulunci ba, zan yi shi insha
Ni kuma ke sai idan kika yi min wannan sai na lulluƙa ki sabawu. Sai na nuna duniya cewa ke ɗin nan ke ce mace ta farko wadda aka taɓa nuna soyayya, wadda wani ɗan namiji bai taɓa nuna masa soyayya ba.
Dala.
Ayya ayya musinadi, ayya ayya musinadi, zuciya ta yi tanadi, zo ka zamto musinadi ayya. Ayya ayya musinadi, ayya ayya musinadi, zuciya ta yi tanadi, zo ka zamto musinadi ayya.
Ayya ayya musnadi, ayya ayya musnadi, zuciya ta yi tanadi, Zo ki zamto musnadi ayya.
Ayya ayya ayya. Ayya ayya musinadi, ayya ayya musinadi, zuciya ta yi tanadi, zo ka zamto musinadi ayya.
Ayya ayya ayya
Ta kamata waiwayo, ginshiki na sunkuyo, ɗalibi na tambayo, kai nake wa tanadi ayya.
ayya ayya ayya
Ayya ayya musinadi, ayya ayya allazina ne ɗagau, na yi wa mata sagau, na shanye baragau, na yi wa kaina tanadi ayya.
ayya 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 ayya
Ayya ayya musinadi, ayya ayya
ayya
Zuciya ta yi tanadi, So ka zamto musnadi ayya.
Ayya. Inda rana ke fita, Nan subahi ke fita, Yammaci ko sai wata, Ke na ware musnadi ayya.
Ayya. Ayya. Ayya. Ayya ayya musnadi.
Ayya.
Ayya ayya musnadi.
Ayya.
Zuciya ta yi tanadi, So ka zamto musnadi ayya.
Ayya. Na ji zurfin bincike, na yi tono na haƙe, inda soyayya take, na ga ke ce musnadi ayya.
Ayya ayya musnadi. Ayya ayya musnadi. Zuciya ta yi tanadi, So ka zamto musnadi ayya.
To, Zainab, an ce komai farko yana da ƙarshe. Kin zauna tare da mu a matsayinmu na iyaye daga farkon rayuwarki zuwa yanzu. Kuma kin samu tarbiyya daidai gwargwado ta addini, iyaka wacce za mu iya yi. To, ga aure ya zo. Abinda nake jan hankalinki da shi shine ki yi abin nan da Hausawa sukan ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Za ki tafi gidan miji, ina fata kada ki ba mu kunya. Kina ganin yadda muke da mahaifiyarki, ba ta taɓa cewa kaza na ce kaza ba, ko ni in ce kaza ta ce kaza da sunan jayayya. Ina fata za ki kiyaye. Kuma magana ta ƙarshe shine kina da ilimi na addini, ina fata ki riƙa la'akari da ayan nan ta Alƙur'ani da take cewa bismillahir rahmanir rahim wal asr lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Na san ba kya buƙatar fassara, amma duk da haka amilus salihati, ayyuka na gargari shine a duk rayuwar da yake ciki to ki ga kin yi gaskiya da amana, kin bi mijinki, kada kullum ya kawo ƙara. Duk abin da kika san cewa zai bata masa rai, yana yi bari na bari. Abin da kika ga ya fi ƙarfinki, ba mu za ki zo ki gaya ba, ki gaya magabatanki. Hajiya, wani ƙarin bayani?
Ya, Zainab, ki kyautata mu'amalarki da 'yan uwan mijinki. Kin ji ko? Ni na yi bari na bari da mijinki. Duk abin da kika san zai faranta masa rai, shi za ki. Abin da kika san zai baƙanta masa rai, ki kau da shi. Kin ji ko? Ki riƙe dangin mijinki tamkar iyayenki. Kin ji?
Insha Allah. Duk abin da kuka umarce ni da in yi zan yi.
Kuma ba zan ba ku kunya ba insha Allah.
Dadi, to ni yaushe ne nawa auren?
Ke da kike makaranta ina zancen aure ne, ka ji so kuwa? Gani take goyi gun da za su je su zauna. To ita ma sai da ta yi karatu ta gama. Ina jin gashi can ana sallama da yake ga waye.
Ni ma na ce yana nan zuwa.
Babu yana zuwa karatu zaki.
Ya aka na ga kin yi shiru, tunanin me kike ne?
Tunanin da nake guda ɗaya. Wayan tafiya za ka yi ka bar ni kaɗai a gidan nan?
To ai wata ma mutuwa zai.
A to wannan in ka mutu ai lokacin ka ne iya.
To ya kike da mutanen da suke barin gari saboda yanayin aikin su je su yi shekara 1, wata 8, shekara 2, shekara 1 da rabi kafin su dawo gida? Shi kuma yannan ya zaki ce da iyalansu?
Mace nan kuma ai ita ta so. Ni kuma ni ko lokacin da za ka yi wannan tafiyan ikon ka na kafa na kafanka.
Ki makale mai riga kenan. It's high time yanzu da zan shiga canja kaya in tafi office.
Wai daga cikin gida ka kuma ne?
Magana kike so?
Ko? Sai dai mu fita.
A haba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum. Amma wannan kamar murya Hajiya ta ko?
Ko?
Ke kin san muryar ne? Ya kika san wata murya na daban.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ha!
Umma, sannu zuwa.
Na'am. Yawwa.
Mama, yaushe kike dawo? Mama, ai da sai ki waya ko mama?
Wallahi to ɗauko kayan a mota. Samu na gajiya.
Umma, ina yini? Na gajiya. Na gajiya.
Lafiya lau. Sannu.
Yawwa.
Kin bala'in ƙara kyau umma, kuma san kin ci sa'a da yanzu yanzu zan fita.
Ɗauko kayan.
Kawai sai Allah ya zaunar da ni saboda zaki zo.
To sauri to ka ɗauko kayan.
Umma, mu je daga ciki.
Dan ka samu ka tafi. Sannu.
Yawwa.
Ikon Allah.
Umma lafiya.
To shi kenan sai mun haɗu. Ok. Ok. Ah.
Na gajiya.
Aka ga?
Wallahi dama gurin ka zan zo office.
Ok. Ok, san da zuwa. Lafiya ne?
Wallahi lafiya. Dama lafiya kalau wallahi.
Ya amarya? Da Allah sanya alheri.
Yalla bai dama maganar ofa ta ce na karɓa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai ina taya ka murna na auren da kai, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya. Na biyu kuma ofa tun da ta zo hannunka, to dole in taya ka murna da farin ciki tunda tafiya ce wannan ta neman sa'a, kuma dole za ka mai da hankali ka san abin da ya kai ka. Ina mai baka shawarar ka tabbatar abin da ka je yi bayan ka gama shi kuma ka samu waɗansu hanyoyi da za ka gina rayuwa ko da babu wannan abin da zai kai kasance kana da wata garkuwa a hannunka. Ina taya ka murna.
Yalla bai, na gode, na gode.
Yawa, yawa.
Sai kuma wani hanzari ba gudu ba.
To,
Yalla bai, ka san duk wani kuka na gurin ka nake kawo.
eh, gaskiya ne.
Kuma ba wani abu ba ne ko dalilin da yasa nake kawo kukan nan na saboda na san ana share min shi.
Gaskiya ne.
To wannan lokacin ma yalla bai na zo da kuka na.
To,
Kuma ba komai ba ne sai dalilin wannan tafiyar.
eh,
Shi ne na ce yalla bai kamar yadda Allah ya taimake ka, nake so ka taimaka min kai wa mutanen nan magana. In ya so ni wannan tafiyar in tafi da matata saboda matata mace ce mai yawan kewata. Ba zan so in tafi babu ita.
Wannan shine Hausawa suke cewa ɗaukar dala ba gammo. Ka fa san yadda wannan aikin namu yake. Kafin ka je gurin nan, ni an tura ni course, an tura wasu daga cikin management ɗin course sun je sun dawo. Baka taɓa ganin wanda aka tura shi da matarsa ba sai kai. To zahirin gaskiya Kabiru zan gaya maka. Ko dai garin neman wannan alfarmar rai na ya ɓaci a saboda kai, ko kuma da ni da kai ran mai ɓaci, don na tabbatar ma a sama ba za su yarda da wannan alfarmar da kake nema ba. Tafiyar na shekara 2 ce ba baki ɗaya.
Kai kwas kwas da kai.
Ki ne kike kwalliya? Ina za ki je?
An yi tun da muka yake kwalliya.
To ni ma ke ne kwalliyar ai.
Allah?
Kwarai da gaske.
Na ji daɗi. Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Ke fara? Ni baki? Da abin da ke zaɓa. Farin ko ja?
To rufe idonka.
Buɗe?
A'a, a'a, kakka buɗe.
Buɗe?
To buɗe idonka.
Wow! Wa ki wannan? Amma umman nan ta tana ji da ke. To alhamdulillah, na ji daɗi wallahi, ne murna.
Allah ya saba da hannunka ko?
To ni ma albishirinki. To. Kin ji gani dai ko?
Tare za mu tafi Allah da shashin mu a can ko?
Abin da nake so, kin yi murna dai ko?
Na yi.
To alhamdulillah. Batun tafiya, zan so a ce zan tafi da ke, amma babu yadda zan iya tunda sun riga sun ce ni kaɗai ne. Na kawo musu motion ɗin a kanki, suka ce da ni a'a, dole sai ni kaɗai. Ban kyamar ki ba, amma idan har da ke huce.
Amma a gaskiya Kabiru, ina ma matuƙar farin ciki da za ka tafi wannan course. Kuma na tabbatar da cewa kana dawowa za su ƙara ma mukami a ofis.
Kabiru, na garin ka ɓace ne, ko ba ka son tafiyar nan ne? Musa, ba wai ba na son tafiyar nan ba ne ko kuma raina kamar ba na farin ciki, a'a, matsalar shine Zainab.
Duk da yake dai sabon aure kuka yi, ka yi tunanin haka. Kuma a matsayinka na mijinta, dole ka ringa nuna mata al'amuran yadda yake kasance, kuma a dinga tausarta domin a nuna mata soyayya.
Abin da nake kenan yanzu, kullum rarrashinta nake, kuma mahaifiyata ma tana iya bakin ƙoƙarinta don ta ga cewa ta cire mata wannan bakin cikin da ke zuciyarta. Hasali ma to sai dai ka taya mu da addu'a, amma wallahi ƙoƙarin da nake mata kenan. Ni dai in rarrashe ta, in rarrashe ta, in rarrashe ta. Kuma ka san wani abu? Duk duniyar nan babu abin da nake so face Zainab. Ina son ta, ba na son a rabu da ita. Wannan tafiyar ma don kwas ɗin nan ya zama cikamakin rayuwata. Ba ban da haka ba zan iya tafiya in bar ta ba.
Allah ya sa mu dace.
Ba damuwa, mu ƙarasa.
To ai wannan rigima duk da kike yi, ai ba haka abin yake ba. Tafiya nan da mijin nan naki zai yi ƙaruwa ce, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Duk mutumin da yake aiki ko yake karatu ko yake kasuwanci ko yake wani abu na rayuwa, ai ina buƙatar ci gaba. Kuma abin nan yana da ajali, yana da iyaka. In ya je dawowa zai. Ke baki taɓa gaya mata na taɓa tafiya wata da watanni ba? Ba harkar ƙaruwa ba ce? A zama guri ɗaya tsautsayi jiki ne. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ce ba zai tafiya ba, kar ki ce sai kun tafi tare. Duk wannan fitina ce. In kin yi haƙuri zai dawo, zai same ki. Hajiya, ko ba haka maganar take ba?
Haba Zainab, to ni dai gaskiya ina mai jin ra'ayinki. Shi fa zaman auren nan kike gani ibada ne. Haƙuri ake yi, Allah kuma yana son mai haƙuri. Me zai hana ki ki kwanta da hankalinki ki yi haƙuri? Me abin fitina akan wannan? Dan Allah ki yi haƙuri.
Na gode, Abba.
Ki yi haƙuri ki je ki zauna. Tunda dai bawan Allah nan lokacin duk da aka yanka masa in zai dawo, zai dawo. To kar ki tayar da hankali. Kullum abin da muka gaya miki wannan nasihar fa, ba mu da abin da za mu gaya miki wanda ya wuce wannan nasiha. Domin kuwa wata ran mu ne, wata ran ba mu ba ne.
Gaskiya.
Allah shi san gawa fari, muna iya mutuwa mu ba ku. To ki yi haƙuri.
Daman zaman aure ya gaji haka.
Yawwa.
Zaman aure ibada ne.
Tashi ki je, magariba ta yanzu haka ya dawo kuma ya zo tarar gida ba kowa babu daɗi. Tashi je ki.
To Abba.
Eh, a gaishe shi. To madalla.
Yawwa.
Ki haƙuri, Zainab. Ki haƙuri. Ni ma kaina haƙuri zan yi. Ba san tafiyar nan nashi nake yi yayi nesa da ni ba. Amma bayan da zan yi sai dai ne masa fatan alheri. Tafiya zai yi.
Ji nema Allah ya sa a dace. Ka lura da kyau, ka bar mahaifiyarka, ka bar matarka da sauran dangi. Ka rinƙa yiwo waya akai-akai a san halin da kake ciki.
Ba damuwa.
Ka riƙe addininka, ka riƙe sallah. Na san kai ba ka wasa a nan, to kada ka je wata ƙasa da ba ta aka ba ka shagale.
Ba damuwa.
Ka riƙe addininka.
Ba damuwa.
Allah ya maka albarka.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Kabir, yanzu tafiya za ka yi kawai.
Zainab, ina so ki sa dangana a zuciyarki, ki kuma ɗauka haƙurin jure rashin ganina. Ki kuma fara min fatan Allah Ubangiji ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. Da Allah ki haƙuri. Kada ki damu.
Ayya ayya musnadi, ayya ayya musnadi, zuciya ta yi tanadi, zo ka zamto musnadi. Ayya
Ayya ayya musnadi, ayya ayya musnadi.
An hoto daban, ina tuƙi na ina ganin abin da nake.
A ƙasa ai mistake ne kana driving kana kallon hankalinka yana kan yare. Ni abin da nake so maka gane, Abdul, yarinyar nan ta yi aure. Tunda ta yi aure ya kamata kawai ka avoiding wani abin da zai kawo alaka da
Kai aure ba fan ɗinta ba ne ni. Fim fa take, actress ce wanda suke sa a buses da taxis. Da kai zo kake in bizin cire.
Ɗan taxi daban da suke sa wa'annan daban, kai ko kayi attempting na ka aure ta. Tunda baka aure ta ba sai ka hakura ka rabu da ita.
To gaskiya ni har yanzu ban fidda ran zan aure yarinyar nan.
Okay, kana fatan auren ta ya mutu kenan?
A'a, ni dai ban ce ba, Allah ya bata zaman lafiya da mijinta. Amma dai wannan baka da wata hujja da zaka yi wata magana da Allah ka ba wannan magana.
To Allah ya kyauta.
Abba.
To, wannan dai sako ne dai daga wurin ɗana. Ya ba wannan yaron sako a kawo, wanda muke kasuwanci da shi.
Eh, na
To shi ne ɗana ya yi aiki. Ya ce a kawo wa Eh, Kabiru.
Kabiru.
Eh.
Allah sarki. Madalla. Zainab. Zainab. Zainabu. Zainab. Yawwa. Ga shi namijin ke yo aiki. Ga wanda ya kawo nan.
Yawwa, sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Sannu.
Ya gida?
Yana nan lafiya?
Alhamdulillah.
Yaushe zai dawo?
Eh to gaskiya ban yi magana da shi, bai gaya min lokacin da zai dawo.
Yana nan dai lafiya ko?
Lafiya lau.
Kenan. Na gode.
To ko ruwa mana ki kawo masa.
A bashi bashi, sauri nake dama, akan hanya nake.
To bari in
Ba a garin nan nake ba.
A ajiyar to sai ki raka shi sai ki tafi ɗakin gaba ɗaya da kayan.
A'a, yau kuma sai ta yi rakiya? Hajiya. Da ki abinci da ki zai shi. Kenan. To ka gaida gida.
Ka gaida gida. Yawwa.
An gode. Madalla.
Kabiru, amma ya alƙawari shi mai kawo saƙon. Wallahi kin san irin wannan saƙon wasu ba sa kawowa.
Har da ba wasiƙa? Na san dai rubuce-rubucen soyayya ne.
Ayya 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 musnadi, zuciya ta yi tanadi, zo ka zamto musnadi.
Ai wallahi ina ruwan
Ƙarshen ta sai murna ta tsunguma akwati.
Ayya.
Yaya? Zainab, Zainab. Lafiya?
Ya ki man.
Mutuwa yi.
Lafiya?
Mana kalau yake.
Kin ga mutum. Ya ki magana menene? Ke. Zainabu. Menene?
To tsaya ni in gani ko mutuwa ya yaron. Yanzu abin da yaron nan zai yi kenan?
Ni ya tozarta. Ni ya tozarta. Amma zai gamu da ni ya shiru. Na ce ki share hawayenki.
Ba ni ban san me na mishi ba, kuma ni ban taɓa ɓata masa rai balantana in.
Yo me zaki masa ya tafi gari wanda ba namu ba, ko zan samu a can. Amma zai gamu da ni. Share hawayenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri. Ki haƙuri Zainab.
Amma wannan abu yana matuƙar hassala ne.
Amma da ma alaihi salatu annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa. Man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haka in yayi auren nan ne dama dan wani kwaɗayin duniya ko wani abu, Allah shi ne masani. In kuma yayi domin kyautata sunna annabi ne, Ubangiji shi ne mafi sanin wani al'amari.
Zainab, Zainab, anya kuwa ba wani abu da kika yi masa?
Wallahi Umma ban taɓa masa laifi ba tun da aka yi wannan auren wallahi Umma. Umma kin ga yadda hankalin mahaifiyarsa ya tashi kan wannan magana?
Ayya ayya musnadi. Ayya ayya musnadi. Zuciya ta yi tanadi. Zo ka zamto musnadi. Ayya.
Na'am, mom ta ce ki ci abinci.
Ki ce mata ya ƙoshi.
Haba Aunty Zainab, ki yi ƙoƙarin cire wannan abin da ke zuciyarki, ko za ki samu sauƙi. Ki tuna fa da abin da Daddy ya ce miki, komai muƙaddari ne daga Allah.
Kai ina, ai ba zai iya fita ba. Ya bi soyayyar da muka yi da shi. Amma sai a zo a ce ni ba abin da zai saka min ne. Ke ma kin sani dole in ma ina tunani a kai.
Zainab, na san da haka, amma haƙuri za ki, kuma insha Allah sai kin samu wanda ya fi shi.
Ya aka yi? Kai mutumin nan, ko ƙwace za ka yi mini?
Baka duba madubi ne kafin ka fito? Ni ƙanshin wani turare nake ci.
Ismi yake kenan Alhaji, designer ne.
To gaskiya abin da yake da akwai ko? Ka je ka ɗauko shi dan ina so kafin mu ƙarasa wurin ne ya kamata mu fesa shi. Ko ya ka gani?
To hakan za a yi. Allah, Allah wallahi kenan. Bismillah ina jira. Okay.
Am kaga.
Idan ka ɗauko shi isin yake nima sai ka zo ka fesa mu.
Saka gani.
Ko baka ji ba?
Littafin
A ka je ka ɗauko shi isin yake nima sai a zo a bani in fesa mu fita. Ko yanzu ku saboda Allah wannan shine tunanin naku kenan, wannan shine hankalin naku. Eh, no. Ba ku da wata al'ada ku kenan, kullum sai dai ku shiga gari ku je ku rinka yaudara 'ya'yan mutane. Haka ake yi? Kullum ba ku da tunani, ba ku da komai, ba ku da sanin abin da ya kamata, sai dai ku canza kaya ku sa sutura wacce ku yake so ku je ku rinka yaudara 'ya'yan mutane. Kun kyauta kenan? Abin da iyayen ku suka koya muku kenan? Eh? Kai abin da ni koya maka kenan? Ko kai abin da naka mahaifin ya koya maka kenan? Haka ake yi? To abin da nake so ku sani, ba za ta yiwu ba.
Allah ya riga ya azurta ku da musulunci, Allah ya azurta ku da sutura, Allah ya muku arziki, amma shikenan kuma sai ku tsaya ku riƙa zuwa kuna da ƴaƴan mutane. Haka ake yi saboda me? To abin da zan gaya muku na ƙarshe, tun wuri tun muna shaidar juna, kowannen ku yi ƙoƙari ya fito min da matar da zai aura cikin ƙanƙanin lokaci. Kai idan har baka yi hankali ba, to can ƙauye zan kai ka ya ɗaura maka aure a can, kuma za maka wancan ne na yake so. Kai ku zan sanarwa da mahaifin kai sanar da Alhaji, in gaya masa halin da kuke ciki, shi ma kuma yi abin da ni zan wa shi. Haka ake yi saboda ne shi kenan ba ku da wani tunani kenan, sai dai kawai ku tsaya kuna bata kanku lokaci, kuna zuwa kuna da yaudarar yaran mutane.
Kina jina? Ni ina son ki ɗan saurare ni minti ɗaya.
Malam, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ban da lokaci. In ba za ki tafi ni zan tafi.
Gaskiya ga wannan taki tana ba mu.
Inda abunka Abdul, ya za a aikata mace a titi kuma sannan ka so ta yi ma magana? Ai ka san abin da ba zai yiwu ba.
Ai ba magana titi ba ne Hafsat. Yarinyar nan mun je ya kai ko da gidansu, amma kwata-kwata ta ƙi saurara mu. Ran nan ma tana cikin gidan ta ce a jefa ta. Mun wahala da yawa.
Gaskiya dai abin da ya gaskiya mu muna wahala. A yanzu ba wani ƙoƙari da kike ganin zaki yi a kai.
To kai haƙuri, tana cikin tension ne, amma insha Allah zan shawo ma
Allah.
Ba insha Allah.
Sai mu kai
A'a, mun gode wallahi, za mu ƙara
Da ke ko ka ce ma ita wannan ba ke.
Gaskiya ba za ta.
To malama.
To madalla, ku gaida gida.
Ya ina miki magana kin yi shiru kin ƙyale ni. Ai kunne yake ji ba ido.
Abin da nake so ki gane, Abdul ya rantse min da Allah auren ki zai, kuma ni na tabbata har ga Allah auren ki zai.
Ni yanzu namiji zai gabana. Saboda duk namiji macuci ne.
Ya rantse min da abin da zai kashe ki auren ki zai, kuma ni na tabbata auren ki zai.
To ni yau namiji ko ɗakin Ka'aba zai rantse min da shi ya yi ƙarya ne.
Haba Anti Zainab. Kin san maza suna suka tara amma halin su ya sha bambam. Ba lalle ba ne abin da Kabir ya miki, ki ce Abdul ma shi zai miki. Kin gane, ya kamata ki ɗauka abin da Kabir ya miki ya riga ya zama past tense.
Past tense? Ke ƙaramar yarinya ce. Abin da in ba zan taɓa manta da shi ba har shekara 2. Za ki ce ya zama past tense? Da ke da ke ku zaɓa wanda abin da sai.
Wani ai rashin mutunci.
To ba fa za ta yi ba. Ba zai yiwu a ce saboda kawai mijinki ya sake ki kuma ki zauna sasakai ba ki wani aure ba. Ba ke kaɗai ce ya mace da aka taɓa saki ba, ko ba ka hajiya? Kuma ai da iliminki an sa ki a makaranta, kin san addini daidai gwargwado. Ai kin san inda Allah yake cewa cikin Alƙur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min khawfi wal ju'i. Na tabbatar kin riƙe wannan, kin kuma san ma'anarta. To ki kiyaye a ranki cewa Allah ne ya ɗora miki wannan kuma shi zai saki, amma ba fa za ki zauna haka sasakai a cikin gida ba tare da aure ba. Ba zan yarda da wannan ba.
Haba Zainab, wannan ma ai ba hujja ba ce. Don wani abu ya same ka shikenan sai ka kauce wa hurumin Ubangiji. To gaskiya bai kamata ba. Ki roƙi mahaifinki gafara saboda ɓacin ran da kika sa shi a ciki.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min duk abin da na suka wuce, don Allah ka yi haƙuri. Ni yanzu komai ka ce in zan yi, sai dai ya saɓa wa addinin Musulunci ke ba zan ba. Don Allah Abba ka yi haƙuri, ka yafe min.
Allah ya mana gafara gaba ɗaya, amma wajibi akan ki riƙe abu uku. Farko shine iman bil qadari.
Ki imani da kaddara kyakkyawa da mummuna. Idan kyakkyawa ce ta zo, ki gode wa Allah. Idan mummuna ce, kai ki zargi kowa, ki zargi kanki. Wannan kenan. Wajibi ki zamo mai afuwa in an miki abuwa al'amari wani banda yake ba ki ji daɗin sa ba, ki yafe. Tilo ki zamo mai haƙuri. Duniya ga baki ɗaya babu wani abu a cikinta in ba haƙuri ba. Wannan ita ce nasiha ta. Hajiya, ina ganin ai magana ta ƙare ko?
Da shi ni wani gani kuma kai da kanka ne na tabbata za ka samu nutsuwa kamar da ya kamata. Mahaifin wani yarinya ai na san shi, na san shi, ka fahimta? Kuma zan je same shi kowane lokaci. Ni kai na ba na so wannan yawan da kake daga wancan solar ka tafi wancan katangar, ka je wancan gidan, ni dan ba na so. To ka yanzu alhamdulillah za ka samu nutsuwa kai da kanka. Wannan ba komai, zan je same shi.
Ni Alhaji, abin da nake so da kai yanzu, in ka fita kar ka zarce ko ina, ka je ka samu mahaifin yarinya nan ku tattauna don mu san yadda za a shirye shi a nan bikin nan. Ko kuwa?
Ke yanzu a yau?
A to ai da zafi zafi akan daki ƙarfe.
Shi ke da
Bazawara ce ba.
Bazawara kuma?
Ai sai in bazawara ce kuma ai addini bai hana ba. Eh, ba ku wannan ai sauƙi ne.
Ina nema mai kyau.
To alhamdulillah. Shi ke da kanka da eh kuma ke yin zai yau.
To a da lafiya. A da lafiya.
Dan ma baran fito.
Ya dai kamata.
Sai kuma ga
Allah. Ba wasu
A ina?
Wallahi.
To ka ji ta san ka. To kamar a wani kenan?
Hakikanin gaskiya ban sani ba, amma tabbas na san ka.
Tunanina na ga zan bi a wajen zuwa ko?
Ina da gaskiya.
Da aka wakilta ni na so kalanda
Haka ne. Waye wacce ta?
Sunan? Wannan shine Malam Abdul. Wanda ya wakilta ni na so kalanda a wajen zuwa bikinki 100,000.
Abdul. Abdul kwa?
Eh, abin da ya faru sai nan amma me yasa na ga kin ƙi sakin jiki da ni?
Abin da ke faruwa shi ne ban san in saki jiki da kowane ɗa namiji, saboda ɗan namiji yanzu ba abin yadda ba ne. Shi sa ka ga ban saki jiki ba.
In Allah da ni ba ni daga cikin irin mutanen da za su sa ki cikin wannan hali. Kawai abin da nake so ne yanzu, dan Allah ki taimaka ki amince da soyayyar da nake yi.
To ina son ka. Ina son ka.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Wannan tukuicin ban san da me zan yi shi ba. Na gode. Don haka bari in samu Lawan mu tafi, zan dawo sai in zo mu zauna mu ƙara shiri.
To shi kenan.
Na gode, ki gaida gida.
Sai ka dawo.
Musnadi sanadi musnadi mai sa'i.
Sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Sanadi masanadi mai sa'i. Sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Masanadi sanadi ne.
Musnadi mai sa'i.
Sababu sababi ne.
Musnadi mai sa'i.
Agogo ginshiki ne.
Musnadi mai sa'i.
Hankali zai gane sa'ilin mai sa'i. Sanadi masanadi mai sa'i. Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i.
Musnadi mai sa'i.
Na riƙe kan harka.
Musnadi mai sa'i.
Sai kumin san barka.
Musnadi mai sa'i.
Duniya ta juya sa'ilin mai sa'i. Musnadi sanadi musnadi mai sa'i. Musnadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i.
Musnadi sanadi ne.
Musnadi mai sa'i.
Sauti ko ba'asi ne.
Musnadi mai sa'i.
Sa'ilin ginshiki ne.
Musnadi mai sa'i.
Hankali zai gane sa'ili mai sa'i.
Musnadi sanadi musnadi.
Ke sama.
Musnadi mai sa'i.
Tun da su ma yana sama.
Musnadi mai sa'i.
Karki bar naki yayi sama.
Musnadi mai sa'i.
Rayuwa ta da ke nake sa'ili mai sa'i.
Musnadi sanadi musnadi mai sa'i. Musnadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i.
Sanadi sanadi musnadi mai sa'i.
Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Musnadi sanadi musnadi mai sa'i. Musnadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Musnadi sanadi musnadi mai sa'i. Musnadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da na san ma kai ne da na kulle gidan za ka shigo tun ranar biki sai yau.
Wallahi.
La ilaha illallah. Ai na san da buɗe gidan. Wanka yake.
Wanka?
Eh.
Karfe nawa? Kina nufin yanzu tashi?
Yanzu tashi.
12 fa.
Ai shi ba kamar ka ba ne goro mai tashi ƙarfe 6. Ƙarfe 6 na safe. Shi har ƙarfe 1 ma zai iya kaiwa.
A ke kika shagwaba shi wallahi.
Allah.
Ba ga ba ce mutum ƙato da shi sai yanzu zai tashi.
Kawai gabar zazzawa fara gada mu. Ai, ya zo ya cika mutane da surutu.
Ya ne ba ai ba ma. Na zo mu tafi ne.
Ka san kayan sammako da Allah mala.
In kawo maka breakfast?
To ai ya riga ya zo, ba ni ba cin breakfast yau.
To tunda na ga abin haka ne bara mu ba ku wuri ko?
Ke daman ka ban mu sai raɗa muke yi tun ɗazu, ka je waje ma same ka.
Ka waraka yanzu daga ciwon da ya same ka nan.
Allah Allah, ka manta? Sai na ga.
Yanzu ni kaɗai za ku bari a gida?
Ya haƙuri, a yanzu ina raka shi, ni dai buƙata ta in hulla shi ya tafi.
Shi kenan, bye bye.
Ba.
Bye bye.
Madam. A ni ba sa shi ba.
Allah ka.
Allah ni ba sa shi ba. Kuna cikin hawa?
Ina ciki.
Za ki iya mai.
Ɗaya bus ko sai in ɗauki kayan. Sannu ba Musbahu, kana lafiya?
Lafiya lau.
Na same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Ya na gidan na kulle ne?
Ai gidan da ya daɗe a kulle. Yau kusan shekara ɗaya ke. Yau kusan shekara ɗaya.
Gidana? Ana nufin babu kowa?
Ba kowa. Tun lokacin da Hajiya ta tafi Saudiya, shi yake a kulle. Yau kusan shekara ɗaya ke.
Kaga, sauke da Allah. Na gode. Na gode. Malam, tsaya, tsaya, tsaya. Zainab. Ina ki gane ni ba ne.
Ba ban gane ka ba, na ba wani abu.
Yaushe a gari?
Ban daɗe da shigo a ƙasar.
Kai, sannu da zuwa. Eh, fita zan yi, zan tafi nan makwabta ne. Sannu da zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya?
Kina nan kalau?
Lafiya ƙalau.
Na sami ku lafiya?
Lafiya lau. Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ai ko gida ban shiga ba.
Au, baka je gida ba ma?
Eh, a'a, ban je shiga ba. Da na je gidan sai na tarar ƙofa a rufe. Sai abin ya ban mamaki, ko unguwa ta tafi ko wani abin ake yi. To na biyo hanya kuma na to a hanya sai na ganta a wani shago. Na ga matata ta fito daga shagon. Na je gurinta sai na ga ashe tare suke da wani. Ne mata magana ko kula ni bace ba. Abin ya daɗe yana caza min kai, yana ɗora min kai. Ban san me faru ba.
Wace matar taka?
Ta kama na hajiya da magana.
Yo, matar da ka aiko daga can da kaya da saƙo, kaya ba kaya da babu da ka aiko da shi, da kuma wasiƙa cewa ka sake ta, kuma sannan ka ce mana kana neman wata matar ka, na ce wata ka auro za ka taho da ita ai.
Ni? Ni?
To waye?
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Babu wata takarda da na taɓa aiko mata na ce wa ni ne na aiko ta ko kuma na sa hannu na rubuta. Haba, haba, ya za a yi wannan abun ba ku sani ba, haba.
Haba da Allah, kakka mai da ni mana wata can kuma. A daina zancen wasa mana, me yasa kake yin haka ne kai duk sha'anin ka sai kayi wargi a cikin sa?
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi mama, sai dai idan wani ne yake min zagon ƙasa ko kuma maƙarƙashiya. Amma kowaye wannan ba zai nasara ba. Kuma ina gaya miki cewa duk kotun da za a je, in kotu ita ce ta duniya ta ƙarshe, sai na je akan matata. Kuma wallahi kowaye ba zai ci nasara ba.
Wannan za ka yi wannan takarda da aka aiko ba kai ka aiko da ita ba, ta hannuna takardar nan ta zo na ɗauka na kai wa Hajiya Umma da kayan nan. Ka kama hanya ka yi tafiyar nan tun da ka tafi ba waya, ba saƙo, ba wata magana mai daɗi, ba komai, sai wannan saƙo da ka aiko da shi da takardar cewa ka saki matan nan.
To mama, ai ba laifi na ba ne. In aka duba aka gani an san yanayin aiki. Ƙasar nan da je ba ƙasar mu bace. Waya a cikin daji muke. A cikin daji muke. Wannan course ɗin da na tafi cikin daji ne, ci bayan da na koma. Haba mama. Wallahi ba zai yiwu ba. Dole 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 akwai wani abu a ƙasa.
To sai aka kwantar da hankali. Ka san abin da za a yi shiga. Ai na fasa tafiya unguwa kuma ina kuma za ni.
Hukuncin da muka yi ba son zuciya ba ne, ba zalunci ba ne, ba kuma ganganci ba ne.
Wannan takarda da ka aiko ta saki, sai da muka tattauna a kanta. Sai kuma da muka tattauna da iyayenka suka fahimci abin da muke nufi. Suka kuma gamsu da cewa takardar nan kai ka aiko ka saki matarka. Da bayan an gama, sai da muka ƙyale yarinyar nan ta yi idda. Sannan bayan ta yi idda kuma muka sake ba ta dama ta fito da mijin da take so, ta kuma fito da wanda take so, sannan aka ɗaura mata aure. To mu a gurinmu mun fidda haƙƙin Allah, mun fidda naka da ita nata. Don haka kar ka ɗauka cewa an yi wannan abun kurin ganin dama ne.
Baba, ni ba wai ina zargin ku da wani laifi ba ne ko kuma saɓanin yadda kake faɗa. A ni abin da nake so a duba shine takardar nan ba ni na turo da ita ba, kuma ban san lokacin da aka turo da takardar nan ba. Idan har ni na turo da takardar nan, ta san rubutuna kuma za ta iya gane launin iya rubutuna, sai ta bambance. Ni ba na abu na ce ba.
To ai rubutun da aka yi na kwamfuta ne, kuma yana cikin kayan da ka aiko.
Ki daina cewa ni na aiko, ki daina cewa ni na aiko, ni ban san wannan maganar ba. Ni ban san wannan maganar ba.
Ikon Allah. Wani abu ya faru amma a rasa musnadinsa?
Abin da nake ganin ya kamata.
Haka ne.
Ku haɗu gaba ɗaya ku yi haƙuri. Wannan al'amari fa al'amari ne wanda yake da wuyar warwarewa. Dole sai an ba abin nan a hankali. Don haka ku ba mu nan da kwana 2 za mu zauna mu tattauna a tsakaninmu mu ga wace hanya ya kamata mu biyo. Kuma haka ba?
Eh, wato wannan abu wani ƙullallen abu ne wanda warware shi sai an zauna zama na nutsuwa don gano musnadin abu.
To, Kabiru kuka ba.
A gaskiya Kabiru, al'amuran nan suna bani mamaki, a ce kai tafiya ka dawo ka tarar wani ya aure ma mata har sun haihu.
Ni kuma shi yasa na ƙudiri aniyar cewar sai na dada ita gidana, saboda ina son ta, ina son ta, ina son ta, ba zan iya rayuwa ba tare da ita.
Amma ka san wani abu, hanzari ba gudu ba, ina da shakka akan wannan al'amuran da suka kasance ga wanda ya aure ta.
Shakka kamar yaya?
To idan za ka iya tuna wani abu, saboda wasu 'yan shekaru da suka shige, akwai wani wanda yake santa mai suna Abdul, wanda in za ka iya tuna lokacin bikinku har ya sai kalanda ₦100,000.
Yes, haka ne. Amma ka san wani abu? Lalle biri ya yi kama da mutum. Saboda tun lokacin nan nake ta wasu wasi a zuciyata, wai shin wannan ne a tsakaninsu? Ni dai na san a bikin nan ba ɗan uwana ba ne ba, kuma ni na gayyace shi ba. Amma har ta kai shi ga wai ya sai kalanda ₦100,000, akwai ayar tambaya tun lokacin. Amma to da yake wasu abubuwa kawai sai na manta.
To amma in har hakan ne, gaskiya Abdul ya cimma hakansa tun da ya haihu da ita. In kuma kana jimami ko kana kokonto da abin da na gaya ma, ka je gare ta, za ta tabbatar ma da gaskiyar magana.
Kuma na ƙudiri aniyar cewa sai na da ita gidana.
Wato wani?
Na sake ta. Ban sake ta ba. Kuma kai kanka ka san yanzu a matsayin matata take ba duk da tana gidansa. Kawai dai mu bar wannan zancen. Ki daina cewa ni na yi, ki daina cewa ni na yi, ni ban san wannan maganar ba. Ni ban san wannan maganar ba.
Good morning.
Me yake damun ki ne?
Kama kallon mutum.
Kawai shi ne sau. Me yake damun ki ne? Makullin mota na ce miki fa.
Don Allah Kabir, kai haƙuri.
Kabir. Makullin na ce kika.
Musnadi zuciya ta yi tanadi, zo ka zamto musnadi ayya.
Ina ne?
Ya Kabir.
Makaranta za ki? Na so na ga yake Zainab tana nan ko?
Anti Zainab. Eh, tana nan.
Lala, in ba ki damu ba ki kira mu ita.
Ah, ya na kin dawo?
Wai yaya Kabir ne ya zo yana son gani.
Yayan Kabir? Wani yaya Kabir ɗin?
Yaya Kabir dai na da kika sani.
Ke ke son gani na? Ni ma dai kin san ba zai yi ba ko? Ke ma dai kin sani ko?
Haba Anti Zainab, ki je mana, magana kawai za ku yi wallahi da ki so in ya gani ma za ki tausaya masa wallahi kuwa.
Allah.
Dan Allah ki je.
Ba ka gani. Kuma kin san na saba maka ka'ida ko?